Hadisin farko an ji shi ne daga wato Al-Mughira ibn Shu'ba, wanda sakataren Warrad ya rawaito daga gare shi. Na gani kamar mun taɓa yin magana akan Al-Mughira ibn Shu'ba a nan ko? Al-Mughira ibn Shu'ba sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake masa alkunya da Abu Abdullah Al-Thaqafi, kuma ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka zama na farko-farko cikin karɓar musulunci. Mutumin Ta'if ne, a Ta'if aka haife shi, ba ɗan Makka ba ne, ba ɗan Madina ba ne, amma ya tashi a Ta'if, kuma ya zo ya musulunta a wurin Annabi sallallahu alaihi sallama a lokacin da bayan ya yi hijira ne, shekarar da aka yi yaƙin Khandaq. To amma yana daga cikin Larabawa waɗanda Allah ya musu baiwa da kwarjini da iya magana da iya salo na shugabanci da kuma sanin dabarbaru na rayuwa. Kuma yana daga cikin sahabban da khalifofi suka amince musu har suka ba su shugabanci. Ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi yaƙuƙuwa tare da shi. Sannan bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin Umar ɗan Khattab, ya naɗa shi gwamna a Bahrain. To da aka naɗa shi, sai mutanen Bahrain ba sa son sa, saboda akwai wanda suke so da a naɗa musu. Sai aka musu mutumin Ta'if aka sa musu. Kasa wani lokaci al'amarin siyasa. Sai suka rasa ya za su yi Umar ya cire shi. Umar kuma yana son sa, ya yarda da shi. Sai suka ga bari su masa yarfen siyasa. Da haka sai suka shirya, ba abin da Umar radiyallahu anhu ba zai taɓa karɓa ba kamar corruption. Da haka sai suka ce bari a shirya masa makirci akan yayi corruption, tunda ana haka. Da haka sai aka samu wani mai wayo, sai ce kunga, ku haɗa ni da duk yanda muka gaya wa Umar ba zai cire shi ba, amma bari je in gaya wa Umar cewa ya yi cuwa-cuwa da kuɗi wanda ya kai 100,000, dinari 100,000. Kaga wannan kuɗi ba ƙaramin kuɗi ba ne a gwamnati. Don haka sai ya ce ku haɗa mun kuɗaɗen nan tafi da su wurin Umar, sai in je in ce shi ne ya sata, sai ya ɗauka ya ban, ya ce in ajiye masa a matsayin ni amininsa ne. To ni kuma sai na ga gaskiya ba za a yi haka da ni ba, garan zo faɗa. Shi ne ɗebi mutane suka masa rakiya. Aka je aka samu Umar ɗan Khattab, aka ce, sai je ce da shi, gwamnan da ka naɗa mana ne fa an ɗan samu matsala, gashi ya ja ni a jika, amma an fara samun albarkar gwamnati kuma ya tara kuɗi, yanzu ma ga 100,000 da ya ban. Ni kuma sai na ga daga baitulmalin gwamnati gara in kawo rahoto. To Umar ɗan Khattab ya riga ya sani, in ja akun fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ba zai yi aiki ba ba tare da ya bashi fair hearing ba. Sai ce a kira shi, ku jira. Aka jira shi har sai da ya zo, sai ya zauna, sai ya ce da shi, ga wani daga cikin jama'arka ya ce ka saci kuɗin gwamnati har 100,000 kuma ka ba shi ajiya ya ajiye. Shine shi kuma sai ga gare ya zo ya faɗa haka ne. Sai ce a ba haka aka yi ba, Allah ya taimake ka, ba haka aka yi ba. Ya ce to ya aka? Ya ce 200,000 na bashi. Ƙarya yake, 200,000 na bashi. Sai Umar ya dube shi, sai ya fara gumi, ya ce ina sauran 100,000? Sai mutumin ya ce na rantse da Allah ƙarya nake yi. Ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙarya nake yi, bai ban ko kobo ba, wallahi tallahi bai ban ba. Sai Umar ya tambaye shi, to kai me yasa ka yadda? Ya ce ya ɗauka zai iya wayo wa irinmu ne. Sai na nuna masa cewa duk wayonsa akan shi, wayonsa akan makirci ne na sharri, ni kuma wayona akan alheri ne. Don haka duk yanda mutum ya fito na san yanda zan fita. Ya ce shi yasa ƙarya yake. Ya ce na san ƙarya ne, amma inda na tsaya zan yi musu sai ya rantse akan ƙarya. Amma shi yasa sai na juya abun a kansa cewa yanzu shi ake nemo ya ciko sauran, don haka ya ban ajiyar da na bashi.
Daga baya ya zama gwamna a Kufa, kuma yana ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suke, wato waɗanda suka yi nisa wajen aikin alkhairi da kuma jihadi. Shi yasa ya zama daga cikin sahabbai waɗanda Allah ya musu baiwa ta wato iya shugabanci, kamar yadda na faɗa. Sannan kuma ya zama mutum ne da ake faɗansa wajen yawan son tafiye-tafiye da yawace-yawace a duniya da ganin wurare da kuma yaɗa alkhairi a duk inda ya je. Ya rasu ne shekara ta 50 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara yarda gare shi. Ina gani kawai mun taɓa yin magana a kansa. Yanzu sabon sun yi yawa da har na fara manta su waye da waye wanda muka yi tarjamar su.